الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya wa Allah mai kowa mai komai da ya ba mu cikin masu lafiya a yau ranar Talata, wadda muke haɗuwa wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a na Sa'id bin Zaid da ke nan cikin garin Bauchi. Yau kuma ya yi daidai da 16 ga watan Zulƙada, hijiran fiyayyen halitta daga Makka zuwa Madina na da shekara 1446. Ya yi daidai da 13 ga watan biyar miladiya 2025, wadda muke karatu cikin wannan littafi na Lu'lu' wal Marjan fi mattafaqa alaihi Shekhan na Sheikh Muhammad Fuad Abdul Baqi. Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. In mai sauraro bai manta ba, yau za mu tashi kan darasi na 45 a cikin wannan littafi, kuma wannan shine zai zama kitab da za mu fara na biyu, Kitabul Tahara. Wannan Kitabul Tahara, malam ya buɗe wannan kitab ne bayan ya yi magana akan imani da abin da ke da alaƙa da imani. To dama in mutane sun yi imani, sun riga sun gaskata abin da Allah ya turo annabi da shi, me ya rage musu? Sai su yi ibada. To sun riga sun yi imani, to yanzu ibada ne za a yi. Ibada kuma shine mafi girma, shine sallah. To sallah kuma dole sai an yi ta me? Sai an mata alola. To saboda haka malamai suke buɗe kitabu tahara a farkon littattafai, saboda mahimmancinsa da kuma mafi girman abin da yake gwadawa. Duk wani ibada da mutum zai yi, in dai sallah ce, in ba tsarki aikin banza ne. Yana daga cikin abin da Imam Bukhari ya buɗe littafinsa da Kitabu Bada'il Wahayi. Bayan ya yi Kitabu Bada'il Wahayi, ya yi Kitabul Ilm. Bayan ya yi Kitabul Ilm, sai kuma ya buɗe Kitabu Tahara. Imam Muslim a littafinsa da ya yi Kitabul Iman, bayan ya yi Kitabul Iman sai zo yi Kitabul Tahara. Wannan mana gwada cewa me abin da yake ciki. Imam Abu Dawuda littafinsa ya buɗe shi da Kitabul Tahara, so da shi sunan ne na shi. To wannan na daga cikin abubuwan da malamai suka ba da muhimmanci wajen kulawa da buɗe babubbuka akan abin da yake da alaƙa na tsarki da abin da yake da alaƙa da shi. In an ce tahara yana da faɗi, a tsarkake zuciya ko kuma tsarkake abin da ya shafi mai bautawa Allah shi kadai, da kuma abin da yake da alaƙa na yin tsarki wajen yin alola da sauransu. Ai kaga Allah ya ce wa manzala: ya ayyuhal mudassir qum fa anzir wa rabbaka fakabbir wa siyabaka fatahhir. To kaga nan me yana da alaƙa wajen in za a yi ibada da sauransu sai an yi tsarki tukunna. Shi yasa hadisai suka zo daban-daban wadda manzon Allah ya magana akan abin da ya shafi tsarki da abin da yake da alaka da shi. Shi yasa na daga cikin abin da Imam Muslim ya fara buɗe babi a littafinsa Kitabu Tahara, sai ya fara kawo hadisin Abu Musa al-Ash'ari: at-tuhuru shatrul iman, walhamdulillahi tamla'ul mizan aw tamla'ani ma bayna as-samawati wal ard, wala ilaha illa Allah. Da abin da ya kawo wannan hadisin, sai ya kawo wannan hadisin saboda gwada ma muhimmancin yin tsarki da abin da ke da alaka da tsarki da kuma abin da ya shafi ibada. Shi yasa ko da Khallad bin Rafi, wanda aka ce bai kyautata a sallar saboda manzala ce je ya sake sallah, so in ka bi ruwayoyin hadisin, wani ruwaya manzala ce masa me? Ka kyautata alola, bayan ka kyautata alola tukun sai ka zo ka yi sallah, sai gwada masa inda ake sallah. Hatta hadisin Abu Humaid Sa'adi da aka rawaito, shi ya ce ya fi kowa iya sallah na manzon Allah a gaban sahabbai wadda suke suna nan a zanne, manya-manyan sahabbai ne, suka ce musu: ai baka fi mu dadewa da manzon Allah ba, kuma kai dai ba za ka gwada mana wannan abun ba. To yaya ya koya ya musu sallah? A cikin hadisin, in ka tattaro ruwayoyin hadisin, akwai inda ya tabbatar da cewa sai da ya ce me? In za ka yi sallah ka kyautata alolarka. Kaga na gwada cewa me? Akwai alola a cikin abin da ya shafi wannan. Amma Wannan hadisin yana daga cikin hadisin da ya fi kowanne cika abin da ya shafi mai gwada sallar manzon Allah, abin da yake ciki. Shi yasa za ga wasu suna cewa to ya wannan hadisin ba a ce ya ɗora hannu a ƙirji ba. To a cikin hadisin duka, hanyoyin hadisin duka da ya zo, babu inda aka samu ya yi tahiya a ciki. Sai dai ya magana akan tahiya, amma babu inda aka samu ya yi tahiya a ciki. Shi yasa ba za ka yi imani da hadisi ƙwaya ɗaya ka ce shi kaɗai za ka yi sallah da shi ba. Kuma bayan in alola ne, akwai hadisi ƙwaya ɗaya in ka ɗauka ya ishe ka alola. Hadisi ne guda ɗaya kuma ya ishe ka yin alola duka, baka da buƙatuwa zuwa ga wani hadisi. Amma sallah ba zai yiwu ba, sallah dole sai ka hada da wasu hadisai. Amma alola yanzu in ka ɗauki hadisin Uthmanu ɗan Affan kaɗai, in iyarin wannan alolan kaɗai kake ya ishe ka, wanda za mu karanta nan. In ka ɗauki hadisin Abdullahi bin Zaid shi ma ya ishe ka, harkan alola ya ishe ka wannan. Baka buƙatuwa zuwa ga wani hadisi daban da zai zo fassara ma wani kalma a ciki ko wani abu. Amma a maganan sallah dole kana buƙatuwa zuwa ga wasu hadisai da za su ce ma manzo Allah in yayi ruku'u ga abin da yake faɗa, manzo Allah in yayi sujada ga abin da yake faɗa, manzo Allah in ya taso daga ruku'u ga abin da yake faɗa, in ya taso daga sujada ga abin da yake faɗa. To amma cikin hadisin Abu Humayd Sa'di akwai ruku'u akwai sujada, amma babu abin da yake faɗa a tsakani. Kaga dole kana buƙatuwa zuwa ga wani hadisai. In ka kaddara cewan in yayi tasbihin da ake subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal ala, ka tabbata ka kaddarta wannan. Eh, in ka kaddarta ya ce sami Allahu liman hamida, akwai a cikin hadisin tabbas ya zo a cikin akwai rabbana lakal hamdu sami Allah, akwai wannan. To in ka kaddara wannan a ciki, to me yasa ba za ka kaddara manzo Allah ya dora hannu a ƙirji ba? Me yasa ba za ka kaddara cewa manzo Allah cikin sallan ya dora hannu a ƙirji? Saboda me yasa? Ai wani hadisin ya zo ya tabbatar manzo Allah yana dora hannu a ƙirjin. Sai ka kaddara eh sallan nan fa manzon Allah ya ce me ku yi sallah kamar inda kuka ga na yi sallah. Kuma da suka tafi su Malik bin Huwairis da suka koma garin su, sun je sun ci gaba da yin sallah har yana yin jassatul istira kuma yana dora hannu a ƙirji. Ashe kaga in dai manzon Allah ya faɗi wannan kuma yana daga cikin abin da ya faɗa, to ashe kaga ba za ka dogaro iya abu ɗaya kawai ka ce ka dogara da shi ba akan harkan sallah ba wannan. Amma harkan alola za ka iya ɗaukan hadisi ƙwaya ɗaya ya ishe ka harkan alola duka, ya ishe ka duka ne, saboda siffan alola ta zo a ciki da abubuwan da yake ciki da alaka da shi. To kitabar tahara ana kawo shi a kawo abin da ya shafi alola da wankan janaba da wankan biki baya shiga ciki, sukan kawo shi kitabul haid, amma duk na cikin kitabul tahara. Babu buka ne da zo cikin babul haid da abin da yake da alaka da wannan. So wannan shine abin da yake da alaka wannan babi da malam ya buɗe na biyu. Duk littafin tunda muka fara daga farko yanzu ne muka shiga harkokin da yake da alaka da ibada. Wancan imani ne, to yanzu za mu fara abin da yake da alaka da ibada, kuma za mu takaitu ga mai dogon wasu sharhi saboda yau da gobe ana karanta hadisan da za su zo din da yawa. Hadisan hidin hadisin da muke karanta, misali in mun ga wani hadisin da ke da bukatuwa zuwa ga wasu bayanai daban kamar a sallah ko a cikin wasu abubuwan da ke da alaka da wannan, to za mu fito mu yi bayani, za mu ɗauko maganganu da malamai suka kai da sauran abubuwan da ke da alaka da shi, don mu fito da maganganun da malamai suka faɗa, ba wai abi akan wani abin da yake ra'ayi da sauransu ba. Malai ce babu wujubu taharati lis-sala, babi da zai bayani akan wajabcin yin tsarki in za a yi sallah. Yin tsarki in za a yi sallah. To yin tsarki yana daga cikin sharaɗi na yin sallah. Tsarki na tufa, tsarki na wajen da za a yi sallar, tsarki na kanka kai he kai alola. Sai dai in babu inda za ka iya yin alola, misali babu ruwan alola, babu, an kama ka an kulle ka, kuma inda kake nan akwai najasa, kuma babu ruwan da za ka yi alola, kuma ga ƙasar wajen ga ta ga inda take, kuma lokacin sallah zai wuce, ba za a barka kai sallah ba, me yake akwai a kanka? Wasu suka ce yake sallah haka, wasu suka ce a ko da jikin gini ne ka yi taimama da shi kai sallar kuma haka, ko da kana da janaba da komi kuma haka sallar za ka yi. Saboda me? Dan ya zama karin lokacin ya zama ya fita a tuhume ka da cewa baka yi sallah ba, saboda sallah tana da muhimmanci. Sai dai in an ɗaure ka ɗaurin da ba za ka iya yin sallah ba, baka cikin hayyacinka, to wannan daban. Amma kana cikin hayyacinka dole ne ka yi sallah.
Malai cewa na Abi Hurairah radiyallahu anhu qala an annabi sallallahu alaihi wa sallam qala la yaqbalu Allahu salata ahadikum idza ahdasa hatta yatawadda. Wannan hadisi na Abu Hurairah, yaddan Allah su tabbata gare shi, yake cewa manzon Allah buka su tabbata gare shi la ya ce la yaqbalu Allahu salata ahadikum, ai Allah ba zai karɓi sallan ɗayan ku ba idza ahadasa, in yi hadasi, hatta ya tawadda, sai yayi alula. To dole sai ka yi alola ake karɓan sallah. La, wannan la annafiya ne, ai har abada Allah ba zai karɓi sallah kamar muddin baka yi alola ba. In dai ba wai dole ga ruwa ga komi, baka da matsalar da zai sa ka yi taimama, haka kawai sai ka yi ka zo ka yi sallah babu alola, to wannan sallar babu ita, Allah ba zai karɓa ba. Mai alar ya ce wanda ya sallah da gangan babu alola kafiri ne shi, abin da ya kenan. So amma dole sai ka yi alola ne sallah. So yanzu wani ne sai ya alola, sai zo bai wanke kafarsa ba, sai ya sallah da wannan alolarsa ta yi? Wannan babu, alolansa ba ta yi ba. To saboda haka in ya zo ya sallah babu alola, bai halatta, babu sallarsa, kuma bai halatta a bi shi sallah ba. Saboda haka dan shi'a in da ya shafa ya akan kafarsa, to bai halatta a bi shi sallah ba. Bai sa safa ba, bai sa takalmi da yake misali an ba da hukuncin ayi ba, ya zo kawai da ya alola sai shafa saman kafarsa, to wannan alolar babu ita, bai kamata a bi shi sallah ba. Kuma shi kansa in ya sallar babu, saboda bai alola ba, ya bar wajen da ake wankewa bai wanke ba, ya shafa. To wannan kaga babu ne, babu wannan sallar, babu ita. Asali sallan babu alolan, tunda asali me cikan sallar shine me alola, kuma ya barta a baya. Sai zo ya yi alolan, sai kaga suna yin wani abu, sai su shafa kafan tukunna sai su wanki. Wani lokaci sukan yi haka. To wannan ma da ɗan sauƙi, amma wani zai shafa kafan ne kawai ya je ya sallah ba ruwan shi. Ni na gani da ido na wallahi wata rana a Wunti na ga wani yayi haka, kuma kalubalen da shekaru ga shekaru amma babu, wallahi abin tausayi ne shi, saboda shekarun ya kai su yi aiki, su yi amfani da hankalin ya yi amfani, amma babu. To kaga wannan irin wayannan abin tausayi ne su, an halaka su. Manzo Allah ya ce har abada idza ahadasa, hadasin nan ko hadasul akbar ko hadasul asghar. A mutum ya je yana da janaba ne, kaga wannan babban hadasi ne, to dole sai yayi wanka a karɓi sallarsa. A yana da fitsari ya je, to wannan ya dole yayi tsarki. Misali yanzu ya je yayi tsarkin dutse ne, sai ya zo ya samu ruwa ya yi alola, in yi sallah sallarsa ta yi, ba matsalar komai a ciki. Amma bai yi tsarki ba sai ya zo ya alola kuma, to wannan kaga me ya bar wani abin da dole ne sai ya yi shi kamun ya zo ya alola, wannan alolar ba babu ita. So alola yana daga cikin sharuɗa da dole in babu ita babu sallah. Sannan kuma duk babubbukan da za ku gani sai ku ga cewa babu inda aka kawo cewa ka ce bismillah a ciki. Imamu Ahmad ibn Hanbal, Allah ji kansa, Allah gafarta masa, ya ce babu hadisi ƙwaya ɗaya da ya inganta akan cewa in za ka yi alwala ka ce bismillah, babu shi. Mana ga littafin Abu Ishaq al-Huwaini da ya rubuta akan tasmiyatu indal wudu, ban taba karanta littafin ba dai, amma na gani PDF da littafin, zan yi ƙoƙarin karanta in game ni abin da malam ya ce. Amma dai na taba bin hanyoyin hadisin, gaskiya hadisin bai iya sha ba. Iya abin da aka faɗa cewa in ka faɗa alolarka ta yi, in baka faɗa ba dai bara a ce sai ka sake alola ba. Sharaɗi shine me baya cikin sharaɗin dole in baka ce bismillahi ba alolarka ba ta yi ba. A in ka ce bismillahi kai alola, alolanka ta yi. Amma in baka ce ba to sal alolarka ta yi. Dan akwai da suke ganin wanda mai babu alola ga wanda bai ce bismillahi ba, to wasu suna faɗan wannan. Wannan kuma hadisi ne da malamai suka ce bai inganta ba. Saboda haka in kai alola baka ce bismillahi ba, alolarka ta yi. Amma in ka faɗa kuma baka da matsalar komai a ciki. Shine ba za a ce kayi bid'a a nan ko wani abu. Shine abin da ake dubawa, ka yi dai alolan yin da ya dace da abin da yake manzon Allah ya faɗa da sauransu. Malam ya ce babi na biyu, wannan Imam al-Bukhari ya kawo namban hadisi na 90 daidai, kitabul Hail babu fi salati, babu sifatul wudu'i wa kamaluhu, babi da zai magana akan siffan alolan manzon Allah da kuma cikanta, cikan alolar da kuma siffanta. Wannan shine hadisin da muke faɗa cewa me shi yafi kowanne cika da iya rawaito magana akan alolar manzon Allah. Malai cewa an Uthman bin Affan radiyallahu anhu da abi ina'in fa afraga ala kaffihi salasa mirarin فغسلهما ثم أدخل يمينه في الإناء فمدمد واستنشق وثم غسل وجهه ثلاثا ويديه إلى المرفقين ثلاث مرارا ثم مسح برأسه ثم غسل رجليه ثلاث مرارا إلى الكعبين ثم قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من تودع نحو وضوئي هذا ثم صلى ركعتان لا يحدث فيهما نفسه غفر له ما تقدم من ذنبه. Wannan hadisi malam ya kawo shi a nan a taƙaice, duk da hadisin yana da tsayi. Saboda me ya kawo shi a taƙaice? Saboda iya muttafaqa alai ya ce zai kawo, bai ce zai kawo ruwayoyin Bukhari da Muslim a tare lokaci. A ya ce wanda suka yi ittifaqin rawaito shi, sahabi ɗaya, lafazi iri ɗaya, shi yayi alkawari. Amma in ya ce zai kawo sahabi ɗaya, lafazin daban da ƙare-ƙaren lafazin, to zai kawo wasu abubuwa. Amma wannan hadisin Usmanu dan Affan din shi ya rawaito shi, haka ya zo cikin Bukhari, haka ya zo cikin Muslim da ƙare-ƙarensa da sauransu. Usmanu dan Affan yana zanne ne, sai aka masa magana akan alola, sai ce to a kawo masa abin alola. Da aka kawo masa abin alola, kamar yanzu mu da ake amfani da shi buta, ai mu mun riga mun saba, akan ce yaro ko kai masa, kawo kai ma babanka abin alola, a kai ma wani abin alola, wannan an riga an saba haka ne. To wannan buta ya yasa aka kawo masa su abin alola da suke amfani da shi lokacin, kamar ƙwarya ne ko kwano haka ko gwangwami. Fa afraga ala yadayhi kaffahu ala fa afraga ala kaffihi salasan, sai karkata ƙwaryan ya wanke hannunsa sau uku. Fa gasalahuma, sai wanke su. Summa adakala yaminahu fil ina, so bayan ya wanke, yanzu ba yana da yakinin tsarkin hannun ba, sai ya shigar da shi cikin ƙwaryan, sai ya ɗebo ruwa. Falman ba da wastan shaqa, sai me ya kurkura bakinsa kuma ya sheƙa ruwa. A nan ba a bambance kurkura baki da sheƙa ruwa a hanci, tare ake yin su lokaci ɗaya. Sun magasala wajahu thalasan, sai wanke fiskarsa ma sau uku. Wa yadayhi ila almirfaqaini salasan, ya wanke hannunsa zuwa nan wuyan hannunsa so uku. Summa masaha bi ra'sihi, sannan ya shafa kansa, wannan kuma so ɗaya, shi ba zai zama so uku ba. Summa gasala rajulaihi salasan miraran, sannan ya wanke hannunsa so kafafuwansa so uku, ilal ka'baini, zuwa idan sawu. Summa qala, sai ce qala rasul sallama, ya ce manzo Allah ya ce man tawadda'a, wanda ya alola, nahwa wudu'i hadha, irin wannan alola na haka. Wani ruwa ya ce manzo Allah ya ce me mislu wudu'i hadha, irin wannan alolatawa. Summa salla raka'atani, yayi salla raka'o'i guda biyu, la yuhaddis fihi ma nafsa, bai kawo wani waswasi na tunani da sauransu na abin da yake ciki na duniya da sauransu ba. Allah ya ce, manzo Allah ya ce gufira lahu ma taqaddama min zambi, Allah zai gafarta masa zunubansa abin da ya wuce. To wannan hadisin yana da masail daban-daban a cikinsa. Na ki ɗauko abin da ya shafi alaƙa, dogon bayani ne akai. Wannan hadisin malamai sun yi maganganu aƙalla ya kai shafi kusan 10 akan wannan hadisin, saboda mai siffan alolar manzon Allah ce a dunkule dukanta a haɗe a nan. Kaga na farko da ya ce a kawo masa abin alola, ya mi wani ruwa ya ce famar ba da wastan shaka wastan shara, ya kurkura bakinsa ya sheƙa ruwa kuma ya faci. Yanzu in mutum ya kurkura bakinsa da ya alola sai ya haɗiye ruwan, kurkuren bakin ya yi? A'a, ba da azumi ba. A bai yi ba. Eh, bai yi ba, saboda asali ai in an kurkuren sai an zubar, dole sai an zubar din. To nan in ya kurkura baki kadai ya haɗiye, to bai yi ba. Wannan ruwa ya sha, ba kurkuren baki ya yi ba, ruwa ya sha. So anan in ya kurkura bakin, wannan ruwan da ya ɗebo zai rage, sai ya sheƙa a hancinsa kuma sai ya faci. Sannan in ya sheƙa kaɗai bai face ba, nan ma kuma akwai yame ya bar wani abu, ana buƙatan ya face hancinsa. So in yayi wannan shine abin da ake ganin hannun da ya wanke shi, in ya wanke hannunsa iya nan so uku, sannan zai tsefe hannayen. A wajen Malikiya wannan shine wajibi.
Amma tsefe kafafuwan yatsu su wannan ba wajibi ba ne a wajen su. Sannan wanke hannun, shin zai wanke, ya wanke wannan so uku ne, ya wanke wannan so uku, ko kuma tare ya wanke su? Hadisin zai iya ɗaukan cewa ya wanke su daban-daban, sannan kuma zai ɗaukan su me da ya wanke su a tare. To amma ruwayar da ta zo tabbatar da haka a cikin Bukhari ta tabbatar da cewa tare ya wanke su, ba wai daban-daban ya wanke su ba. So amma wasu malamai sun ɗauki wannan maganan cewa ya wanke su daban-daban ne. To ba za ka ce musu a'a ba, saboda fahimta ne da suka fahimci hadisin. Gasalahuma, kaga me, summa gasala kaffahu miraran, ya wanke su, fa gasalahuma, ya wanke su dukan su biyu. To wannan zai iya ɗaukan cewa me, tare ya wanke su ko kuma daban-daban. Summa adakala yaminahu fil ina fa mamada wastanshaka summa gasala wajahu thalasan, sai wanke fiskarsa so uku. Ana wankewa ne daga nan farkon inda fitan gashi yake zuwa abin da ya shafi haka zai wanke shi. Sannan in mutum ya zo ya wanke, misali ya shigar da kunnensa ciki ya wanke su, to in ya zo shafan kai zai iya shafan kansa kadai, ba ya taba kunnensa ba. Ana iya wannan. Amma asali shine mai ka wanke iya fiskanka, ba za ka wanke mai kunne ba. Sannan in mutum ya yi wannan, ya wanke fiskarsa, yanzu me ya rage masa? Sai wanke hannu. In ya zo zai wanke wa yadayhi ila al-mirfaqaini salasan, in ya zo zai wanke hannunsa ba zai wanke iya nan ba kadai. In ya wanke iya nan, yana tunanin ai ya wanke nan farko ko, to ya bar lamba. So dole sai ya wuce da hannunsa ya wanke haka duka har nan din zai wanke shi. Sannan zai wanke iya nan ne, ba zai wanke har kafaɗa ba kamar yadda hadisin Abu Hurairah ya magana ba. A zai wanke, zai shigar da gwiwan hannun cikin wankewar da zai yi. In ya wanke nan, yanzu me ya rage masa alola? Sai shafan kai. So ya zo hadisi, manzo Allah ya sha an shafa daga nan ne, nan farkon fitan gashi, mutum zai sa hannunsa ya shafa zuwa baya ya dawo da shi. Babu cikin ka'ida cewa dole sai ka shafi kanka duka, baya daga cikin. Saboda haka akwai wanda suna ganin ko haka kai kawai ka shafa kanka ka dawo da shi yayi. To amma dai ba shine mafi inganci ba. Abin da yafi shine me, ka shafa kanka haka zuwa nan ƙarshen gashinka ka dawo da shi, shine abin da yake ake yi a ciki. Sannan ruwan da ka taba sabon ruwa ne ko kuma mai wannan yama, za ka taba ruwa da za ka shafan kai da kunne duka a tare suke. Saboda akwai hadisi da ya zo al'uznani minar ra'asi, shi ma akwai maganganu da yawa da malamai suka yi akai akan hadisin, ko ya inganta ko bai inganta ba. Akwai maganganu da yawa da malamai suka kai kawo akan ƙarƙashin wannan hadisin al'uznani minar ra'asi. Amma dai abin da aka samu, Uthmanu dan Affan a nan kaga me, summa masaha bi ra'sihi, bai faɗi ne shafan kunne ba. Wannan na gwada cewa suna tare. Mutum zai shafa ruwan da ya shafa kansa ya dawo, shi zai sake ya shafa kunnensa. Hadisi ya zo cikin Turmuzi, ya halatta ruwan da ka wanke hannunka da shi ba ka taɓa wani ruwa ba, kai shafan kai da shi, ya halatta wannan. Mun kai wannan ba matsalar komai, shi ma wannan ba matsalar komai a ciki. Dan mutum ya yi, kar ka tuhume shi da wani abu, alolarsa ta yi, bai da kalubalen komai. To yanzu kana cikin alola sai ka manta ka wanke fiska, bayan ka wanke fiska sai ka manta baka wanke hannunka ba, sai ka fara wanke, ka kai shafan kai. Yanzu me ya kamata kai? Za ka dawo me farko ba? A malikiya za ka dawo ka wanke hannu ne ka sake shafan kai. To amma abin da yake akwai, sai ka wanke hannunka kawai sai ka ci gaba da alolanka, ba sai ka sake shafan kai ba, sai ka ci gaba da alolanka. Wannan ma kai yayi, ba matsala komai. Sannan in ka wanke kai shafan kai, summa gasala rijlaihi salasa miraran, sai ka wanke kafafuwanka so uku, sannan zaka tsefe yatsuwan kafafuwanka. Hadisi tabbacecce wadda Imam Malik ma ya rawaice shi daga ɗalibinsa Abdullahi bin Yusuf at-Tinnisi cikin marwaita Muwatta na Imam Malik. An tambayi Maliku akai, ya ce wannan ba sunna bace. Sai bayan sun tashi sai ce ai ga ruwaya su daga wajen su, daga Lais bin Sa'ad al-Misri, ga ruwaya nan tabbatacciya, manzo Allah ya ce a tsefe yatsun kafa. Sai Imam Malik ya ce wannan hadisi ne hasan, amma ba wai nufi istilahi na malaman hadisi ya a hadisi ne kyakkyawa wajen shi. Saboda wajen malikiya ba wajibi ba ne, amma dai sunna ce ta manzo Allah a tsefe yatsun kafafuwa, amma wajen su kuma tsefe yatsun hannu kuma wajibi ne a alola. To duk wannan mutum zai tsefe yatsun kafansa Zai wanke so uku uku ne. Kun ga wannan alolar dukan ta ai so uku uku yayi. To zaka iya yi ka wanke hannunka so biyu, ka wanke fiska so uku, kai wanke mai kafa so ɗaya. Duk wannan in kai baka da matsala. Amma dai ba a so a wuce huɗu, a kai huɗu kai. So duk wanda ya kai so huɗu ya yi kuskure. An tambayi cikin magabata, akwai wanda aka tambaye shi, shin in mutum ya yi shakka alolarsa zai yi shakka, shin yanzu hannun nan so biyu ya wanke ko so uku, me yake akwai a kansa? Ya ce sa yaƙini kawai so biyu ne, sai ƙara ɗaya. Ya ce a nan ba zai yi haka ba, saboda in ya kai in huɗu ne kuma ya fa, kaga me dai, kaga ya saba ma sunnar Manzon Allah, yayi alola sama da so huɗu. Saboda malamai suka ce cikin Jami'ut Tirmidhi, wanda kaga yana alola so huɗu kaman an me ya fada cikin fitina ne. Saboda fitina shine me? Falyahdharu alladhina yukalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alim. Saba wa manzon Allah fitina ce babba. To kaga manzon Allah kuma bai taba yin alola so huɗu ba. Saboda kar mutum yayi so huɗu, sai yayi so uku kadai. Abin da yake akwai kenan, zai yi so uku ne. In ya zo yana ganin cewa so uku, yana shakka biyu ko uku, shikenan sai ya batta kawai ya ci gaba da alolansa. So da a nan ba dole sai an ce sai ka jera su ba, ba kamar sallah ba ce sai ka yi ruku'u ka je sujada. A'a, haka suke a jeran. Amma dan ka wanke kafa so biyu ko so ɗaya, fuska so biyu ko so uku, wannan duk baka da matsalar komai. Sannan shafan kai so ɗaya ake ba a yi so uku. Amma akwai da suke ganin ya halatta a yi so uku. To amma kaga wannan kuskure ne, wannan fahimtar da suka yi. Amma malamai sun yi maganganu akai da yawa da sauransu. So bayan Usmanu dan Affan yayi wannan alolan a gaban mutane yayi, kun ga yanzu ya tashi daga maimakon ya karantar da su a karance, sai aikin aikace. Saboda me? Dan mutane da yawa mun samu ƙalubale a wannan ƙasa namu saboda ya rashin yin aiki a aikace. Da yawa ibada za ga wani ya san Ahalari, ya san Ishmawi, ya san Iziya, ya san Risala da sauransu duka, amma rashin sanin abubuwa a aikace sai ga in yi alola wallahi sai ka ji tausayin shi. Sallah kanta in yi sai ga ya ji tausayin sa, bai iya ta ba, saboda bai koye ta a aikace ba, a karance koye ta. To yana daga cikin kalubalen da muke fama. Shi yasa lokacin da muke karatun Umdatul Ahkam a can masallacin da muke yi, Masjid da Sunna, ai alolan a aikace muka yi. Sai muka yi alolan a aikace. Dan me? Dan ya zama a kan abin da yake tafiya akai da sauransu. To wannan daga cikin abubuwan da me alolan in aka yi ta, to yanzu mutum ya riga ya gama alolarsa. Sai Usman dan Affan ya ce, sai na ce, sai na ji manzo Allah ya ce kuma wanda ya alola irin wannan alola so uku uku, ita ce cikar alola, wanda ya yi wannan kuma ya je ya yi sallah raka'a biyu ba tare da ya kawo wasu wasuwasi na tunanin duniya da sauransu ba, Allah ya gafarta masa zunubansa duk abin da ya wuce na baya, ƙananan ƙananan zunubansa duka Allah ya gafarta mishi. Saboda hadisai sun zo na manzo Allah yana gwada cewa in kai alola, abin da ka taba na haramu, ruwan da zai diga na ƙarshe, Allah ya gafarta ma zunubanka. Fiskanka, abin da ka gani na haramun, ruwan da zai diga na ƙarshe, Allah ya gafarta ma. Kaga wannan daga cikin mafi girma na alola. Sannan alola yana daga cikin abin da ake samun girma na neman na yardan Allah a cikinta. Saboda in kai alola Allah zai yarda da kai. Kuma alola tana daga cikin tsari da take tsakanin bawa da shedan. Alola na da girma sosai. A ƙarƙashin wannan hadisin manzo Allah kaga ya ce me irin wannan alola, wani ruwa ya zo mislu udu'i hadha, irin wannan alola, a ce in ashe dole da wasu za ce me sai ka irin na manzon Allah. A'a, ba kai kal da kalba, a kwatankwacin irin sa ka kirdado kai. In an ce sai ka irin na manzon Allah inda yayi, kaga ba za ka iya ba, ba kowa zai iya ba, amma dai ka yi kwatankwacin yinda yayi, yinda ya koyar a yi. So in kai wannan Allah zai gafarta ma zunubanka. Kuma sallan nan ana yin sallan nan ne, malamai suka ce ko da lokacin na hani ne, ko da rana ne, tsakiyar rana ne, in kai wannan alola, in dai kai alola to ya halatta kai wannan nafila da ake yi. Saboda hadisi ya zo na Bilal ibn Rabah, manzo Allah ya ce ka faɗa min wani aikin da kai tun da ka shiga musulunci, duk lokacin da na shiga gidan aljanna sai na ji tafiyanka a bayana, sai na ji tafiyanka. Sai ya ce manzo Allah ya ce masa wallahi ni manzo Allah ban san wani aikin da na yi ba sama da kullun ni in na yi alola, duk lokacin da na yi alola sai na yi nafila raka'a, sai na yi nafiloli Gwargwadon yadda Allah ya rubuta mun zan yi. Ashe kaga wannan zai sa mutum ya samu shiga gidan aljanna. Saboda haka ƙaramin aiki da kake yi na lada, kar ka ɗeba wa kanka da yawa, aka ɗebi ɗan kaɗan ka ci gaba da yi har abada a rayuwarka, wanda in kana yi Allah zai gafarta ma sanadiyan wannan. Amma in ka ɗebo da yawa sai ka sha wahala, daga baya sai ka watsar. Amma ka ɗebi ɗan kaɗan, ba mai yawa ba. Yanzu misali ko wannan karatun da muke, in aka ce kullum za a yi, al'umma ya su gajiya. Shi yasa Abdullahi dan Mas'ud yana mai ya takayyalu na fil mau'iza, ya ce ai manzo Allah ya kasance mai ya takayyalu na fil mau'iza, yana nema mana lokacin wa'azi. Ba kullum manzo Allah yake wa'azi ba, wata ran za a zanna a yi taɗi ne, wata ran kuma za a bar mutane su huta, wata ran kuma sai a yi wa'azin. Haka manzo Allah yake. Yanzu kaga a sati sai mu yi sau ɗaya, kaga ana marmari. Amma an ka ce kullum kullum sai an yi, sai ka ji ka gaji. To amma ana yi ana marmarin, sai ka ji cewa ba a takura ma ba. Su haka manzon Allah ma yake, yakan ware. Abdullahi dan Mas'ud ya ware ranaku yake koyar da ɗalibansa karatu, baya musu karatu kullum. Da suka ce suna buƙatan kullum kullum, ya ce a mu ma manzon Allah baya mana kullum, saboda haka mu za mu bi abin da manzon Allah yake yi. To haka ake yi da sauransu. Kuma yana ga cikin abin da malamai suka tabbatar da cewa mai ƙananan zunubai ne, saboda Allah ya ce in tajtanibu kaba'ira ma tanhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum. In wane an ka bar abubuwan munana manya manya, Allah sai mu gafarta ma ƙanana. Hadisi ya zo manzo Allah ya ce al-umratu ila al-umra wal amin wal umratu ila al-umra wa Ramadan ila Ramadan kaffaratu lima bainahuma idza ijtunibat al-kaba'ir. Yin umara bare da bana misali da kai, da kuma tsakanin juma'a zuwa juma'a, sukan gafarta zunubai tsakani in mutum baya yin kaba'ir, baya yin munanan zunubai manya manya. To in ya zama na bayi da ƙananan zunuban kuma da sauransu ba, sai Allah ya ɗaukaka darajarsa, sai Allah ya ɗaukaka masa darajar shi, ya dinga ƙara masa cikin ladadakinsa da sauransu. Wannan hadisi da na gaba ma kusan abu ɗaya suke karantarwa, sai mu je hadisin mu na gaba. Babun fil wudu'in nabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga nan ya ce sifatul wudu'il kamal. Kun ga ya ce kamal, cikan alola shine me? Yin uku uku. To nan ya ce me? Babun fil wudu'in nabi sallallahu alaihi wasallam, babi da zai magana akan alolan manzon Allah. An Abdullah bin Zaid su'ila an wudu'in nabi sallallahu alaihi wasallam faqada'a bi tawrin min ma'in fatawadda lahu ma wudu'an فأكفى على يديه من تور فغسل يديه ثلاثا ثم أدخل يديه في التور فمدمد واستنشق واستنشر بثلاث غرفات ثم أدخل يديه فغسل وجهه ثلاثا ثم غسل يديه مرتين إلى المرفقين ثم أدخل يديه فمسح رأسه فأقبل بهما وأدبر مرة واحدة ثم غسل رجليه إلى الكعبين. Wannan hadisi daga Abdullahi dan Zaid, da dan Allah su tabbata a gare shi. Wannan Abdullahi bin Zaid ba shine wanda ya mafarkin yin kiran sallah ba. Wancan Abdullahi bin Zaid bin Abdurrabbihi ne, wannan kuma Abdullahi bin Zaid daban. An zo an tambaye shi yaya alolar manzon Allah yake kai, ya aka yi manzon Allah yayi alola, aka tambaye shi. Sai ce to yanzu bari in karanta muku a karance ba, a kawo man abun alola. Sai aka kawo masa abun alola. Fatawadda alahu wudu annabi sallama, sai ce bari in gwada muku yinda manzon Allah yake alola. Aka kawo masa abun alola, ya ce bari ya gwada musu inda ake yi. Fa akfa ala yadayhi min tawrin, sai karkata abun ruwan ya wanke hannunsa sau uku. Kun ga ya wanke shi ma sau uku ko? Summa da adakala yadayhi fi taw, sai shigar da hannunsa cikin wannan ƙwaryan shi ma inda Uthman yayi, sai kurkura bakin sa ya sheka ruwa ya face so uku yayi wannan da iba so uku, ya ɗebo ya kurkura baki ya sheka ruwa ya face, ya ɗebo ya sake yi haka yayi so uku. Summa adakala yadayhi fa gasala wajahu thalasan, sai wanke fiskansa so uku. Summa gasala yadayhi marrataini, sai wanke hannunsa so biyu. Kun gana ai yayi uku uku ne farko, sai nan ya zo ya biyu. Shi yasa muka ce ya halatta ayi biyu, wani waje biyu, wani waje uku, wani waje ɗaya ma. Sai wanke hannunsa so uku a so biyu, ilal mirfaqaini, zuwa wuyan hannun, zuwa wuyan gwiwa hannun. Summa adakala yadayhi fa massa ra'sahu fa aqbala bihi ma wa adbara marratan wahida, sai ya shafan kai so ɗaya. Shi kuma inda yayi sai ya sa hannunsa a nan, sai ya dawo da shi gaba, sai mai da shi baya, haka yayi. Maimakon ya fara ta gaba ba, sai ya faro daga baya, sai ya zo gaba da shi, sai mai da shi baya. Duk wannan ya halatta yi. Amma wasu malamai suka ce a'a, sawa yayi a gaba, a qabala wa adbara, sai suka ce a ya je da shi baya ne ya sake dawo da shi. Gurgurun ne suka fassara hadisi.
Malamai sun yi maganganu daban-daban a ƙarƙashin wannan. To don mutum ya ɗauko daga ƙeyarsa ya zo da shi gaba ya mai da shi baya, wannan ya halatta, babu matsalar komai, alolarsa ta yi. Kun ga anan mun samu wani waje an wanke so uku, wani waje an wanke so biyu, abin da yake nan shi alolarsa da yake nan. Sun magasala da jilaihi ilal ka'abaini, sai wanke kafafuwansa zuwa idan sawun shi, shikenan alola ta yi. Kun ga wannan hadisin bambancin su kawai da na Uthman wajen shafan kai da wajen wanke hannu. To cikin hadisai da aka rawaito mafi girman wanda suke gwada alolar manzon Allah, to su ne wannan hadisai guda biyu zuwa uku, da hadisin Uthman, hadisin Zaid Abdullah bin Zaid, hadisin Ali dan Abi Talib. Wayannan hadisan guda uku su ne mafi cikan iya alolar koyar da alolar manzon Allah. Malamai haka suka faɗa. Wayannan hadisai guda uku suna kai kawo akai tsakani ne. Shi yasa muka ce ko da hadisi ɗaya mutum ya ɗauka ya ishe shi alola. Shine me hadisin Uthman dan Affan ko hadisin Abdullah bin Zaid, duk wanda mutum ya ɗauka alolar da mutum ya yi a cikin wayannan ba za a ce bai yi alola ba, alolarsa ta yi. Babun aitaru filistinshar wa istijmar, babi da zai bayani akan cewa ayi wutiri wajen sheƙa ruwa a hanci da kuma wajen yin tsarkin dutse. In za ka sheƙa ruwa a hanci ka yi so uku, in za ka yi tsarkin dutse ma ka yi so uku, duka haka ake so. Kar ka yi so ɗaya, ka yi uku ake so wajen sheƙa ruwa. Tsarkin dutse ka yi uku ko ka yi biyar, kar ka yi hudu ka tsaya. Shi wannan ana iya yin biyar gwargwadon yadda ka ga tsarkin ya ɗauke danshin abin da ake bukata. Shine wa nabi hurairah radiyallahu anhu an nabi sallallahu alaihi wasallam qala annahu qala man tawadda'a falyastanshir wa man istajmara falyu'tir. Wannan hadisi na Abu Hurairah yadda Allah su tabbata gare shi ke cewa manzon Allah barka su tabbata gare shi ya ce wanda zai yi alola to ya sheka ruwa a hancinsa. Akwai ruwaya da ta zo kuma me muttafaqa, wanda ba muttafaqa alaihi, ruwaya Muslim ce mai falyastanshir kuma ya face, wa man istajmara falyu'tir, wanda yayi tsarkin dutse kuma yayi wutiri, yayi uku ko yayi daya, wasu suka ce yayi daya ko uku, a amma abin da yafi tabbata manzon Allah tsarkin dutse uku yace ayi. Sannan tsarkin dutse ba a yi da kashin dabbobi, ba a yi da kashi, saboda manzon Allah ya ce abincin aljanu ne. Sun zo sun kawo kuka wa manzon Allah, suka ce manzon Allah abin da suke samu suke ci babu, yayi karanci. Sai ya roƙa musu Allah. Yanzu in ka ci kashi kayar, lokacin da aljani musulmi ya ɗauka in ya ce bismillahi, naman da kacin nan zai dawo kamansa ne a jikin kashin, sai ya ci shi ma ya ƙoshi ya
Ba ruwansa da nace ba ruwansa da tunani.
eh babu ruwansa, haka zai ci. Inda ka ce in ya ci, in ka ci kayar da ƙashin, in ya zo ya ɗauka ya ce bismillahi, to wannan naman zai dawo jiki, zai ci abin, zai ci ya ƙoshi. Shi yasa aka ce haramun ne kai tsarki da kashi. Sannan kashin dabbobinmu kuma shine abincin dabbobinsu, saboda haka haramun ne ka yi mai kai tsarki da me da shi wannan. Wannan na gwada ma cewa duk abin da za ka yi musulunci yana da abin da zai ce a kai. Kaga me tsarkin dutse ana so a yi uku ne. Saboda haka Mughiratu bin Shu'ba ya ce mun tafi wata rana manzo Allah ya je biya bukatarsa, ya ce in kawo masa abin da zai tsarki, na kawo masa, ya ce in kawo masa duwatsu, na kawo masa dutse guda uku, ai guda biyu da wani kashi guda ɗaya. Sai ce a ai an hana wannan. Sai manzo Allah ya mai da kashin. So yanzu ya halatta ka yi da tissue ko wani tsumman da kana ganin zai ɗebe. Ai asali dama me ake so a ɗebe danshin fitsarin, shine abin da ake bukata. To wannan dan mutum yayi ya halatta, bai da matsalar komai a ciki. Wa nabi Hurairah radiyallahu anhu an annabi sallallahu alaihi wasallam qala idza istayqadha ahadukum min nawmi min manamihi fatawadda'a falyastanshir salasan fa inna ash-shaytana yabitu ala khashmihi. Wannan hadisi na Abu Hurairah yaddan Allah su tabbata gare shi ke cewa manzo Allah barka su tabbata gare shi ya ce in ɗayan ku ya tashi a bacci yana niyan yayi alola, to ya sheƙa ruwa a hancinsa so uku kamun yayi alolan, ya faci, saboda shaidan yana kwana ne a cikin hancinsa. Shi kasan wajen kazanta yake zama. Saboda haka in ka tashi, manzo Allah ya ce in mutum ya tashi a bacci ai ya wanke hannunsa sau uku.
Saboda bai san inda hannunsa ya kwana ba. To wannan abun ko da kana da yaƙinin kamun ya sa a cikin ƙwaryan, to ko da yanzu da buta muke amfani, so kai za ka yi wanke hannun so uku, ka sheƙa ruwa so uku, wannan kayi ne ta abudan, sai ka samu lada saboda kayi koyi da manzon Allah ya yi umarni. Kana da yaƙinin ba sa hannu za ka yi a cikin butar ba, amma sai ka wanke so uku, sai ka sheƙa ruwa ka face, saboda me? Kai kayi ne saboda bin sunnar Manzon Allah, to sai ka samu ladan yin sunnar Manzon Allah da kai a ciki. Saboda haka manzon Allah ce shedan yana kwana ne a cikin hancinka, saboda haka in ka zo ka face so uku shikenan ka gama da shi. Dan manzon Allah ce in dan ɗayan ku ya kwanta shedan yakan yi kulli uku a kansa. In ka tashi kana cewa me? Alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma matana wa ilayhi nushur, sai kulli ɗaya ya kunci. Kana zuwa in kai alola kulli na biyu sai ya kunci. In kai sallah kulli na uku ya kunci, sai ka tashi cikin nishadi da kwanciyar hankali a yininka. Kuma ka buga misali, duk ran da ka tashi a firgice baka yi addu'an tashi a bacci ba, sai ka ji ka ranan baka da nishadi sosai. In ka saba yin azkar na safe ko na yamma, duk ran da baka yi ba sai ka ji ka baka cikin nutsuwa sosai, sai ka ji kamar wani abu yana dan damun ka muddin ka saba. Amma in kai sai ka ji nutsuwa da kwanciyar hankali, baka da kalubalen komai a ciki. To yana daga cikin abin da mutum zai yi, ya sheƙa ruwa a hancinsa ya face dan me? Dan ya samu ladan yin wannan abubuwa da yake ibada ce yayi, saboda me? Yayi koyi da abin da manzon Allah barka su tabbata a gare shi ya ce ayi. Babi na tara malai ce babu wujubul ghusl rajulaini bi maqanihima bi munkarihima. Wannan babi da zai bayani akan wanke kafafuwa, a wanke su dukansu, kar a bar wani ne lamba a jiki. Kar ka zo ka wanke wani waje ka bar wani waje. Shine mai misali da muka ce masu yan shi'a da suke yin shafa akai akan kafa, kaga wannan bai dace ba. So da ka wanda ya alola ya bar lamba a jikin kafarsa, alolarsa ba ta yi ba, sai ya sake alola. Wasu suke ganin in yayi sallah ma so zai, in ya ga wannan wajen zai wanke ya sake sallah. A'a, abin da yake in kai alola ka ga wannan lamban kawai in ka zo ba za ka sake alola ba, za ka wanke wajen ne shikenan ka je ka cigaba da sallar ka. Kuma ba a so a yi zubar da ruwa yadda aka ga dama, kamar inda za ga mutane suna buɗe famfo, mutum ya buɗe famfo kawai ya ta zubar da ruwa wajen alola. Wannan bai dace ba, bai dace ba. Saboda abu ne mai daraja, wani bai da shi, sai ka yi abin da kar ka yi almubazzaranci. Aka ce Imamu Ahmad ibn Hanbal in baƙi suka zo ma akan tare ne wajen da yake alola, kar a ga inda yake alola. So da an ga inda yake alola yake ƙarancin da ruwan da yake alola, ƙarancin ruwan da yake alola, sai me? Sai ga kaman bai iya alola ba ko na abu. So da wani in ya zo ya gani shikenan sai je abin da bai dace ba. Sannan manzon Allah ya faɗi wannan ne saboda hadisin da za mu karanta na gwada girman wanke kafa wajen barin lamba mummunan abu ne. Shi yasa manzon Allah ya ce ku dinga ƙoƙari wajen cika alola. Da yawa azaban kabari na daga cikin wajen rashin cika tsarki da kuma rashin cika alola. Saboda ka tsarki kai ƙoƙari ka kula da shi. Cika alola daga cikin abin da ke hana mutum mai fadawa azaban kabari da sauransu. Wa an Abdullahi bin Amr qala radiyallahu anhu qala takallaf anna nabi sallallahu alaihi fi safarin safarnaha fadrakna wa qad irtaqayna salatan wa nahnu natawaddau faja'ala namassu ala arjulina fanada bi a'la as-sawt wailu lil aqabi minan nar marratayn aw salasan. Wannan hadisi daga Abdullahi dan Amr dan As, dan Allah su tabbata gare shi, ke cewa wata rana mun yi tafiya da manzon Allah, sai manzon Allah muka bashi mu muka yi gaba. Takalafna aini mun riga mun bashi a baya, mu mun yi gaba. So da manzon Allah in ana tafiya shi yakan sa mutane ne a gaba, shi na bayan su, wani lokaci kuma yana gaba suna bin shi. Saboda manzon Allah ba rago ba ne, jarumi ne shi. So ne yana baya dan in wani ma zai zo zai tare al'umma. Tunda abin da ya tabbata manzo Allah wata rana wani ƙara aka ji a garin Madina, kawai mutane sun fita da takubansu da komai sun yi wajen, sai suka ga manzon Allah yana dawowa ko akan doki ko siddi babu, yana dawowa ce a ran tura'u lan tura'u, kar ku damu, kar ku damu, magana ya kare ku koma gida. Har manzon Allah ya je ya duba a matsayinsa na shugaba, baya bari al'umma. Shi yasa manzon Allah yana yawo da daddare cikin garin Madina, yana zagayawa ya ji waye mai sallah waye baya sallah, a ko wani zai shigo ya kawo hari ko wani abu. Manzo Allah yana zazzagayawa. Ya wuce gidan Abubakar ne Siddiq, ya je yana karatun sallah ƙasa ƙasa.
Ya wuce Umar kuma sai ya ji Umar na daga murya. Da safe manzo Allah ya ce kai Umar ka dan sassauta kaɗan. Yace manzo Allah ina yi ne saboda gafalallu. Yace ka dan sassauta. Kai kuma Abubakar fa ka dan daga muryanka kaɗan. Ya gaya masa haka. Manzo Allah ya ce na tsaya a gidan Abu Musa al-Ash'ari yana karatu, ya ce lalle Allah ya baka murya irin muryan mutanen Annabi Dawud. Ya ce ai da na sani manzo Allah wallahi da na karanta ma shi da daɗin murya sama da inda ka ji shi. Saboda ka gane Qur'ani ana karanta shi da daɗin murya. To kaga manzo Allah yana zagayawa ne saboda me? Ko da wani abu zai faru. Saboda haka sun yi tafiya, ya manzo Allah suka ya basu suka tafi. Shine safarun safarnaha fa adrakna, manzo Allah sun tafi ne sai lokacin sallah ya riske su. Suna haba haba su yi sallah. Ga manzo Allah kuma na biyo na bayan su. Wa qad taqaina sala, sallah ta riga ta riske mu. Wa nahnu natawadda, mu muna alola, muna gaggawa mu yi alola mu yi sallah. Fa ja'ala namassu ala arjulina, sai sahabbai suke shafan kan kafafuwansu. Da manzo Allah ya zo ya gani ba shikenan ba. Fanada bi a'la saut, sai manzo Allah ya daga murya da ƙarfi ya ce me? Wailul lil aqabi minan nar. Sai da ya faɗa da ƙarfi so uku. Azaba da bone ya tabbata game diga-diga wanda ba su wankewa wajen sallah. Manzo Allah ya faɗi wannan. Kaga me ya kamata su yi? An ce su dawo su sake me? Wanke kafa kenan. Marrataini, wani so biyu ko so uku. Manzo Allah ya faɗa so uku. Ya faɗi wannan ne saboda su gane wanke kafa na cikin me? Alola. Wanda ya shafa akan kafarsa, kafarsa bata yi, alola sa bai ta yi ba. Saboda haka ana so ka wanke kafar ya zama duka ka tawon shine. Sai dai in taimama za ka yi. Ita kuma taimama iya hannu ne da fiska kawai ake wankewa. Ita taimama ba ta da wahala, abu ne mai sauƙi. In ka zo kawai ka buga ƙasa haka, ka kaɗe ko ka hure, shi ka kai haka so uku, shikenan sai ka shafa fiskanka, shikenan alolar ta yi, sai ka je ka yi sallah ka kuma magana ya ƙare. A in fiskan ba ka fara shafa, ka shafa hannunka, shikenan alolar ka ta yi, shikenan ba ita taimama. Eh, bugu ɗaya. In bugu ɗaya kai babu nan, babu shafawa har nan gwiwan hannu ko kuma shafa kafa, a babu shi. Wannan iya haka ake. Wannan na daga cikin sauƙin addinin musulunci wallahi. Musulunci na da sauƙi malam. Na'am.
Malam, ina tambaya.
Na'am.
Tambaya na shine game da alwalan da kake bayani a kai. Sai ya kasance ka bar gidanka da ɗan nisa, kuma ka zo za ka yi alwala a nan, sai ya kasance ba ruwa. Kuma gashi an tada sallah, kuma kana son ka samu jami'i, kana iya yin taimama ɗin ka zo ka yi?
A wannan ba dai ba gaskiya.
Sai ka je ka nemo ruwa
A nemi ruwa gaskiya shine mafi ala. Ai misali in nan sun idar da sallah, akwai wajen da suke sallah da ba za a samu sallah a wani masallaci. To ana maganan cewa kana jeji ga ruwan kana tare da shi, amma fa in kai alola da ruwan to za ka fada cikin fitina a rayuwarka. To nan kuma ga ruwan ga komai, sai ka yi taimama, sai ka yi sallah. Saboda in ka rabu da ruwan abin sha ne, za ka iya rasa rayuwarka. To nan ne za ka ma uzuri. Amma dan a cikin anguwa ka ai da iya samun ruwa, ba matsala ba ce. To saboda ba za a ce mutum ya yi taimama ba. Sai dai yanzu misali bai da lafiya, ba zai iya alola ba, kuma babu in ya taɓa ruwa jikinsa ma matsala ce, to sai zai iya yin taimama wannan. Amma in akwai wajajen da za a iya wankewa, ya wanke wajajen da suke rage. Eh, za a iya wanke fuska da kafa, amma hannu ba za su wanku ba saboda ciwo, to sai a wanke wannan wajajen, shikenan.
Kamar inda akwai ciwo ne za ka
Eh, ciwon ba zai, ai ba za ka cutar da kanka ba. Saboda in yanzu ciwon ruwa in ya jika shi ya zai zama, zai ɓaci. To rayuwarka kuma musulunci yana kulawa da shi. Akwai ruwa yanzu da komi, amma in kai wanka kana da janaba, in kai wanka za ka iya rasa rayuwarka. To anan me ya kamata kai? Sai kai taimama kai sallarka. In kuma kai wankan ka kashe kanka, to ka kashe kanka, Allah zai tuhume ka ka kashe kanka. Saboda hadisi ya zo, wasu suka je yaƙi, wani ya ji ciwo a kai, sai aka ce to yaya za a yi? Suka ce dole ya yi wanka. Ya yi wanka, ruwa ya shiga cikin kansa ya mutu. Da sahabbai suka zo aka ce aka ga manzo ce sun kashe shi, su ma Allah ya kashe su. Shin ai cutar jahilci shine ne tambaya? Shine abin da muke faɗa. Yanzu mutum na da ciwo a kansa ko jikinsa haka, kuma yana da janaba, to in ya je wanka fa ba dole sai ya jika wannan ciwon ba.
So in ya jika wannan ciwon zai zama masa ƙalubale, sai ya wanke iya inda zai iya wanke. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, fattaqullaha mastata'tum. Ba za ka zo ka tilasta wa mutum abin da yake mai bai da dama ba, shine abin da yake akwai. To manzo Allah ya faɗi wannan magana. Hadisi da za mu tsaya na ƙarshe, lokaci yayi ba?
Saura minti 3 a tsaye da sallah.
Hadisi ɗaya ne ya rage, shi kuma iri ɗaya ne da wannan ɗin ma. وعن ابي هريره رضي الله عنه كان يمر والناس يتودؤون من المطهره قال فقال اسبغ الوضوء فان ابا القاسم صلى الله عليه وسلم يقول قال ويل للعقاب من النار. Wannan hadisi na Abu Hurairah ya kasance yana wucewa wajen mutane da suke alola. Ka zo masallaci nan inda ake alolan nan, sai kana wucewa, mutane suna ta alola, kace jama'a ku sani fa ni na ji Abul Qasim sallallahu alaihi wasallam manzo Allah yana cewa azaba fa ya tabbata ma dugadugan da ba su cika alola. Me kake musu nasiha kake musu cewa me? Jama'a ku cika alolanku, saboda manzo Allah ya ce akwai azaba mai radadi wanda bai a cika alola. Shikenan ka isar da saƙon manzo Allah. To Abu Hurairah haka yake, in ya wuce wajen mutane ce ni ba ku cika alolanku, dan na ji Abul Qasim sallallahu alaihi wasallam ya ce azaba ya tabbata me ga wanda suke ba su cika alola. Kaga dole ne mutane su kula wajen cika alola da kiyaye ta da kuma abun da ke da alaka da ita don su amfana su tsira a nan duniya da lahira. Sai mu tsaya a nan, abin da muka faɗa da dai Allah mana tarayyar lada, abin da muka yi kuskure Allah ya gafarta mana. Wa alaikum assalam.
Assalamu alaikum. Malam, kamar inda kai bayanin saɓanin ake samu kowanne idan ka ɗauka, kamar gurin idan ɗiban ruwa da za a yi kurkure baki da shakar an shafan suka rarraba, shafan kayi da shafan kunne waɗansu suka rarraba, kowanne idan ka ɗauka ya yi.
Eh. Eh. In mutum yayi ba matsala, amma dai abin da yafi inganci shine a haɗa su. Dan mutum yayi wannan bara a ce alolarsa babu ba, yayi shine saboda aku ne tambayan ɗaya ne ba? Na'am.
Masu misali su alwala suna shafa, sai sa shafa kawai.
Eh, misali in zai sa safar shi sai ya alola kamun ya sa.
Shafa kai.
Yawa, in zai yi alola, in zai sa safar shi ta yini sai alolarsa, sai ya sa safan shi. Ko ya je ya yi bayan gari ya dawo, in ya zo abin da yake a kansa kawai in ya zo alola sai ya shafa kan safan shi, shikenan.
Sharuɗan ne sai ya alwala.
Eh, sai ya alola kamun ya saka. Ko alolar ta kare kuma zai ci gaba dare da yini. In ka yi daga mangariba, to wata mangariba in ta zo ta same ka shikenan.
Wasu suna shafa a gaba, wasu ba alwala suke samu.
Eh? Eh, wannan ba bai dace ba, bai dace ba. Kuma ba kasan ake shafa ba, ba kasan ake shafa ba, saman ake shafawa. Sannan in ka yi alolan misali da azahar ne ka saka, to ba za ka yi azahar da ita, la'asar, mangariba, isha'i da ita, sai wani azahar ne in ya zo sai ka sake mata. Wanda ya yi tafiya kuma kwana 3, wanda za mu zo mu bayani akai, akwai babubukan da za a yi magana akan wa'annan abin da ke da alaka na taimama da sauransu. Na assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na'am.